A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allah ta'ala, kamar yadda muka muku alƙawarin cewa za mu kama kawo sirrika da lagunkuna, wani lokaci hada magunguna da izinin Allah. To yau Allah ya ba mu lokaci ga madauke da maganin tsini na ƙarfi. So da yawa wasu suna cin maganin ƙarfe amma ba su ci maganin tsini ba, sai kaga an sari mutum da adda bata kama shi ba, amma an soka mai sai kaga ta shige shi. To da izinin Allah ku biyo mu cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, insha Allah ku je yadda za ku samu maganin tsini mai inganci kuma mujarrabi. To da izinin Allah, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel na mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna alamar subscribe. In kuma ka daɗi da dannawa, to ka danna liking, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. Mun gode. To insha Allah za mu shiga cikin bayanin wannan maganin ƙarfe, tsini na ƙarfe. Da fari ana samun, ana zuwa bayan sallar asuba, sai a fita a je daji, amma kada ka je da ƙarfe a jikinka, ko maɓalli ko zi ko ga takalmi ko ga riga ko anini. To insha Allah kada ka kasance dai ba wani ƙarfi dai da ka tabbata a jikinka. Ka fita haka nan ba wani ƙarfi a jikinka, sai ka je wajen bishiyar tumfafiya, sai ka ciro huranta. In ka ciro huranta bakin adadin wanda ka san zai ishe ka, sai ka dawo gida ka shanya shi, amma kada ka shanya a saman ƙarfe, sai ka daka. Kuma in zaka tankaɗe, kada ka tankaɗe da rariyan ƙarfe, sai ka riƙa samun miyan rana yauƙi irin kuka kuɓewa, kana sawa kana cin abinci, amma ba a kan ƙarfe ba. Ka sa a roba, amma kada ka sa a ƙarfe. To insha Allahu kai wannan aiki na sati 2 ko na sati 3, to insha Allahu ba dai ƙarfe ba, ba dai tsini ba, da izinin Allah. Maganin ƙarfe na biyu, ana zuwa ranar Lahadi da dutse, amma kada ka ji da ƙarfe a jikinka, sai ka je ka samu iccen kuka, sai ka bugi iccen kuka, ka ɗan sassaƙo shi da icce da dutse. In ka sassaƙo shi, sai ka dawo gida ka zo ka daka. In ka daka, sai ka samu nonon shanu. In ka samu nonon shanu, sai ka riƙa sawa kana sha tsawon kwana 41. To da izinin Allah in ka yi wannan aiki, wallahi ba dai ƙarfe ba. Wa'innan magani na tsinin ƙarfe wallahi sahihai ne kuma mujarrababbu ne da izinin Allah. Duk wanda ya yi amfani da wannan magani to zai ji daɗin shi da izinin Allah. Kuma da izinin Allah muna nan ɗauke da wani lokaci, insha Allahu za mu kawo muku maganin ƙarfe shi kuma da izinin Allah. Ku dai kasance da mu, ku riƙa ba mu ƙwarin gwiwa wajen danna alamar subscribe da taɓa ƙararrawar sanarwa da danna liking da sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai. Mun gode, mun gode. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.